Mata da dama suna buƙatar gyaran nonuwansu, musamman bayan gama shayarwa, wasu kuma sanadiyyar rashin kulawa nonuwansu sukan faɗi su zube, wasu kuma sanadiyyar girman da suka yi ne yakan sa su zube, wata kuma ba ta da baiwarsu, ma'ana ba ta da su manya, tana buƙatar su ƙara girma su cika su yi ɓulɓul. To insha Allahu wannan dandali namu a yau zai share hawayenku, domin wannan fa'ida da za mu bayar, in dai suka zube kina so su tashi ko kuwa baki da su kike so ki same su, insha Allahu ki yi ƙoƙari ki jarabta wannan fa'ida, za ki sha mamaki. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yau kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Ya ke yar uwa, idan kina buƙatar gyaran mamanki bayan sun zube, ko kuma kike buƙatar cikowarsu ko ɗagowarsu, ko kuwa sun yi ƙanana kike buƙatar ƙara su, to ki ƙoƙari ki saurari wannan fa'ida, ki nemi abubuwan da zan lissafa ki haɗa ki amfani da su. Insha Allah cikin ƙanƙanin lokaci za ki ga sakamako mai kyau. Ba tare da ɓata lokaci ba, abubuwan da za ki buƙata abubuwa ne ga su kamar haka. Abu na farko, za ki samo gero, za ki samo kamar gwangwani guda. Bayan kin samo shi, za a zo a surfa shi, a wanke shi, a gyara shi, sannan a shanya ya bushe. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, za a samo waken suya rabin gwangwani. Sannan abu na uku, za a samo gyaɗa rabin gwangwani. Sannan abu na huɗu, za a samo hulba gwangwani guda, 'ya'yan hulba gwangwani guda. Waɗannan su ne abubuwan da za ki samo. Da farko, kamar yadda na ce, za a surfa gero, a wanke shi, a shanya ya bushe. To za ki kawo shi ki ajiye guri guda. Sannan ki kawo gyaɗa ki haɗa da wannan gero, ki kawo wannan waken suya ki haɗe su. Sannan ki kunna wuta ki ɗan zuba a kai, ma'ana za a soya sama-sama, sama-sama haka za a ɗan soya. An soya, banda hulba, iya wannan gero da wannan gyaɗa sai kuma waken suya, su za a soya sama-sama. Bayan an soya za a sauke, sai a haɗa da waccan hulba ɗin, sai a niƙa su, ma'ana a markaɗe su su zama gari sosai. Bayan an yi haka, to wannan haɗin shi za ki riƙa ɗiban babban cokali guda biyu, za ki zuba ruwan zafi a kai, sai ki juya ki dama sosai. Za ki iya sa madara ta gari idan kina buƙata, in kuma ba kya buƙata ko ba za ki sa ba, za ki dama shi a haka, za ki sha kafin ki karya da safe. Sannan za ki sha da daddare kafin ki kwanta. Yar uwa, ki wannan sati 3, insha Allahu ko sun zube ko kina buƙatar cikowarsu ko ku a'a ƙanana ne kike buƙatar su girma, insha Allahu sati 3 kacal za ki ga abun mamaki ƙwarai da gaske, domin ƙirjinki zai ciko, zai tsaya, zai yi kyau sosai. Sai dai kun jarraba za ku ba da labari. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan ga waɗanda suke bibiyar mu da kallon shirye-shiryenmu kuma ba su yi mana subscribe ba, su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa, domin wannan shi zai ba su damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Masu son kasancewa cikin group namu, akwai link a description, za su iya duba domin shiga cikin wannan group namu mai albarka. Sannan yan uwa, kar a manta a riƙa tura wa sauran yan uwa da abokan arziki domin su gani su ma su riƙa amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.